Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda muke faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa, inda muke gayyato matasa ta kowane hauji na maza da mata, domin mu tattauna da su akan al'amuran da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Inda a yau filin namu za mu tattauna akan wani maudu'i da muka bawa suna amana a rayuwar matasa, inda kuma muka gayyato matasa guda biyu, Ishaqa Babangida Zurmi da kuma Mujahida Ismail Maru. Baƙinmu da masu kallonmu, barkanmu da warhaka, ina kuma muku barka da zuwa. To, masha Allah. Kamar yadda kuka ji na faɗi maudu'in da muka bawa shirin namu na yau shine na ce amana a rayuwar matasa. Duba da a yau amana ta yi ƙaranci. Idan ka shiga cikin kasuwanni, za ka ga babu cikakkiyar amana. Idan ka shiga cikin unguwanni, za ka ga babu amana. Idan ka je ga ma'aikata, za ka ga babu amana. Wa'ansun ma shuwagabannin masu madafun iko, ba kowa yake da cikakken amana ba. Idan ma ka je cikin makaranta, ɗalibai ba amana isasshiya, malamai babu amana isasshiya. Kai a wasu gidan ma za ka ga iyaye ba su da cikakkiyar amana ga ɗiyansu, ɗiya ba su da amana ga iyayensu. Idan ka dawo kuma ka shiga kuma kasuwannin, za ka ga yaron gida da uban gida su ma babu amana. In ka je ma ga masoya, saurayi da budurwa, babu cikakkiyar amana, mata da miji babu cikakkiyar amana. To don haka muka ga ya dace da mu ɗauko wannan maudu'i kuma mu tattauna domin mu ba wa 'yan uwanmu matasa shawara don mu samu amana ta dawo, mu kuma san abin da yake da kyau da wanda baya da kyau don mu guji afkawa abin da bai dace ba. Idan mun shiga cikin shirin gadan-gadan, Ishaqa Babangida Zurmi, na soma da kai, tambayar da zan maka a nan ne. Ko me ake nufi da ita kankin kanta amanar?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ji daɗi da aka gayyato ni a cikin wannan shiri na Dandalin Masana
Matasa. Na'am, ma mun ji daɗi, muna maka
Farko dai sunana Ishaq Babangida Zurmi.
Na'am.
Amana ita, idan aka ce amana ana nufin yadda.
Na'am.
Kaga duk inda rashin yadda ta shigo, to
ba a tunanin amana.
Ba a tunanin amana cikakkiya ce, ko ba haka ba? To ita amana, duk inda mutum ya samu sa'a ya riƙe amana, zuciya ta ta kwanta da sabawa da riƙe amana, gaskiya ya yi sa'a ba duniya ba har lahira.
Na'am.
Domin ita amana kanta abun da Allah ne yake so, kuma ya yi hani da cin amana.
Na'am.
To kaga duk abun da aka ce ma Allah ya ce a bar shi, gara ka bar shi. Idan Allah ya ce a yi, gara a yi, domin komai da sakamakon shi. Idan mutum ya ci amana, wannan ya cuci kai ne. Idan kuma mutum ya abun nan ya riƙe amana, to wannan ya taimaka ma kai ne nan da gaba kuma gaskiya.
To abin da zan fahimta shine amana kamar ka bani saƙo ka ce in kai ma wani, koko ka ce kana gaida wani, koko menene misale-misalen amana?
To kaga akwai irin wannan, kamar yanzu a baka kuɗi irin 100,000 haka, a ce ka kai ma wani.
Na'am. Na'am.
Kana cikin tafiya saman hanya, kai ka san wancan da zaka kai ma, sai ka haɗu da wanda bai kai ƙarfin wancan ba wanda aka ce ka kai ma. Sai ka yi tunanin Yawwa, wanda ya fi wancan buƙata.
Mabuƙaci kenan.
Sai ka yi tunanin bari dai in ɗauka ko 50,000 ne in ba wannan. In na je can shi wancan sai in ba shi 50,000. To kaga wannan ka yi cin amana, dan shi wanda ya aiko ka, ai ya san akwai irin su cikin gari.
Gaskiya.
Da irin su yake so ya ba, kaga ya san inda zai je ya same su. To amma wannan mutumin wanda ya ce a kai ma, shi ya kamata a kai ma, ba wai ka ɗauka ka ba wani ba, ko wurin kaiwa ka cire wani kaso ka riƙe naka. To kaga wannan gaskiya an ci amana. Akwai misalai da dama, kaga akwai cin amana ma wadda kace tsakanin mai gida da yaro.
Na'am.
Akwai wanda yaron idan mai gida ya sa shi aiki, yadda ya kamata ya aikin ba haka nan zai aiki.
Sai ya yi amaja.
Sai ya yi amaja, ya rage wani abu, ko wurin ba da kuɗi sai ya ƙara wani abu inda shi ma zai samu ya ɗan sa cikin aljihu. To kaga duk waɗannan gaskiya cin amana ne, kuma mutanenmu suna ɗaukar irin cin amana nan ƙaramin abu ne. Sai ka ga a ai 10,000 ɗaya ne na ƙara sama, ba wasu kuɗi ba ne masu yawa. To shi Allah ba ruwa ne da wannan.
Sai an tai lahira ka ce a sha kulkin wannan
Ƙwarai da gaske. Lahira tun cikin kabari za ka gane ba a tare.
Ayya. Zai da ya gane ba a tare, Allah ya hana mu kowa ga wajen. Na ina ji. To kamar idan muka shiga tsakanin makaranta, ɗalibi da malamai, su kuma yaya?
Kaga ɗalibi da malami, wannan amana ce ba ƙarama wadda ke tsakaninsu. Domin malami idan ya iyaka ƙoƙari na ya fahimtar da ɗalibi abin da zai karanta mai.
Na'am.
Wannan idan ɗalibin ya zo gaba wurin rubuta jarabawa, Kaga akwai ɗalibai da dama da sata ansa suke yi. Yanzu ma shine ma yawanci ya yawaita gaskiya cikin makarantu. To kaga duk ɗalibin da ya sata ansa ya cuci amanar uwaye ne, su da suka turo shi sun yi spending sosai. Ya cuci amanar malamin da ya koya mai, ya ɓata lokaci ne ya koya mai. Shi ne da bai tsaya ya gane ba dai, shi ne ya abun nan.
Ya zalunci kanshi.
Yauwa, ya zalunci kanshi. Kaga wannan gaskiya ko shi ana ɗaukar cin amana ce ƙarama.
Kenan dai Ishaqa Babangida Zurmi, idan na fahimce ka, ita amana, abin da ake nufi da amana, kamar yadda ka ce amincewa, to yadda an ka amince maka, an ka baka sako, ka tabbatar da ka kai shi. Sannan yadda malami yake tsayawa ya ɓata lokacin shi, ya baro gidan shi cikin lokaci ya zo ya karantar da kai, lokacin duk da ya maka jarabawa yana nuhi, yana son idan ya riƙa marking script, yana makin jarabawa ka, ya tunanin duk A A za ku ci, dan dai shi ya san ya karantar da ku da kyau da kyau. Sai dai irin abin da an ka ga ba wannan a taimaka maka. Ba cin amana ne ko amana ce ka ci ta, mutum ya karantar da kai, ƙarshe wurin jarabawa ba ka yi karatu ba, sai ka shigo da wata 'yar takarda ka rubuto wani abu kana wane ne.
Ita cin amana, idan mutum ya riƙe amana gaba ɗaya ma mutane ana ƙara yarda da shi.
Sai ya sa mashi soyayya, mutane suna
soyayya. Ko lokacin Annabi akan amana da ya riƙe, har kafirai suka kawo mai
Gaskiya, har kuma suka ba shi suna
Don sun san, yauwa, don sun san ko shekara nawa kuɗin nan suka yadda suka haka za su isko su.
ba su gara ba su
Yauwa, riƙe amana gaskiya yana sa
To Allah Ubangiji ya sa mu yi amfani da koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma mu zama amintattu wurin iyayenmu da malamanmu da waɗanda muke hulɗa da su. Malama Mujahida, kin ji yadda Babangida ya mana bayanin abin da ake nufi da amana. To idan na juyo gare ki, ke kuma tambayar da nake son in maki a nan niya, mun ji menene amana ɗin, mun ji ire-iren yawancin duk abubuwan da ke faruwa a cikinta, a ce ka kai ma wane kaza, a yadda da kai, a baka abubuwa kaza. To cinta ka yi zalunci, a ce ka kai kaza ɗin, kamar yadda ya mana misali, ka kai 50,000 ka ba wani 50,000, ko kuma kai ka sa 10 aljihunka, ko kuma mai gida ya sa ka aiki sai ka yi amaja, ka yi ba daidai yadda ya kace. To me ke kawo wannan cin amana yana yawaita a cikin al'umma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Mujahida Ismail. Ina farin cikin kasancewa da ku cikin wannan shiri na Dandalin Matasa.
Mu ma muna farin ciki, muna maki lale marhaban kamar yadda na faɗa farko.
Na gode.
Gode ma Allah.
To, abubuwan da suke kawo cin amana cikin al'umma.
Na'am.
Akwai rashin sanin ya kamata, akwai hassada da kuma rashin adalci ma junanmu.
Na'am.
Saboda za ka ga yaro ne yana ma mai gidan shi aiki.
Na'am.
Yana ƙoƙari, yana yin duk yadda ya kamata domin ya biɗi halak ɗin shi.
Shi yaron.
Sosai.
Na'am.
Shi kuma mai gidan bai da burin da ya danne mishi haƙƙin shi. Ya san yana ƙoƙari, yana mishi abin da ya kamata, maimakon ya ba shi haƙƙin shi daidai da irin wahalar da yake mishi, sai ka ga yana sa zalunci da cin amana cikin harkar shi.
Dan kada yaron ya tara ya cin mashi, ya zama kamar shi yake.
Sosai. Da kuma rashin sanin ya kamata.
Lallai shine kuma hassadan na ga bayyanar ta a nan, ina jin ki.
Sannan kuma akwai hassada. Mutane suna da ƙyashi da hassada. Za ka ga wani kana samun wani alheri, maybe kana yin wata sana'a, kana samun alheri, kana jin daɗi. Wani ba tare da ka ɓata mishi ba, ba tare da wani dalili ba, babu wani abu tsakaninku, kawai zai ji yana baƙin cikin wannan alherin da kake samu, yana hassadar ka. Ya za a yi ya samu irin naka? To wannan tunanin nashi, ya za a yi in hi shi, ni ma a nuna na samu, shi zai ba shi tunanin cewa ai bari ya ci amanar ka. Maybe in ta hanya, ya san ta hanyar da kake samun wannan alheri, zai je ya ɓata ka domin shi ma ya samu ya shiga irin wannan position ɗin da kake ciki.
To ai ko wannan kamar mummunan ma cin amana ce biyu ya shiga ciki. Ga hassada kamar yadda ta ce Babangida Zurmi, sannan kuma ga baka bar shi da halin da yake ba, ka je ka ɓata shi wurin da yake samu. Ƙarshen ƙarshe maybe mutanen wurin su kore ka.
Ban haushi, za ka ga ma wasu waɗanda suke tare da su, wasu abokanansu, wasu 'yan uwansu, wasu abokanan karatunsu da dai sauransu.
To kamar baki ganin idan ka je sayayya wurin wasu masu 'yan sana'a, su ba wata hanya da suke yi su ci amana kwastoman su, ma'ana wanda yake sayayya gare su?
Suna yi.
Ko irin 'yan adaidaita, abubuwan hawa, to su ta yaya?
Sosai. Yanzu misali in ka je sayan yalo wurin mai yalo, ka ba shi naira 50. Baka san yadda ake sana'a ba saboda shi sana'a shi ce. In ka ce ya baka yalon naira 50, zai iya ɗauko yalon naira 30 ya baka saboda tunanin shi ai baka san cewa yadda ake sai da yalon ba.
20 ɗin ya sa aljihun
shi.
Haka 'yan kasuwa.
Sosai, amana ko ta ci.
Haka 'yan kasuwa. Za ka je sayan abu wurin mutum.
Za ka gaya mishi irin abin da kake so, zai gaya maka, maybe ya ce ga kuɗin shi, in kuɗin shi 5,000 ne, in ka je ka bashi 5,000 ya baka abin nan da kake so, zai sama irin shi na 3,000 ya kawo maka, ba tare da sanin cewa ka san, ba tare da kai ka san cewa wanda bai kai kuɗin ka ya baka ba.
Wannan ma ai kamar tauye ma'auni ne kuma.
Sosai.
Allah ya ce bani ya tabbata ga masu tauye ma'auni, misali wailul lil mutaffifin da kuma a riba ta shiga.
Da rashin tsoron Allah. Sosai.
Gaskiya. To kamar irin fannin idan masu abubuwan hawa, kamar ku mata da kuke hawan a daidaita, masu abubuwan hawa ba su cin amana kuma dai kamar irin masu mashin, na san wasu wa'inda ba tsoron Allah gabansu ga zukatansu, za su iya in ka ce su kai ka wuri kaza, sun san 150 ko ka san 150 ake zuwa, sai su ce maka 200. Wannan cin amana ne koko?
Cin amana ne gaskiya. Kuma ko su suna yi, babu wa'inda ba su yi.
Yana yawaita kuma. To ina
Babu ta hanyar da ba a yi. Yanzu za ka iya shiga a daidaita sahu. Maybe ka ce ya kai ka Tudun Wada. Kai ba ga gari kake ba, baka san ko ina ba. Yana iya zagayo da kai, zai je zagayo da kai ta Kantin Daji, ya zo da kai Tudun Wada instead of ya biyo da kai ta
Kin ko ga na ga an yi shatale tale da ni ma zan taimaka in ce ai ko ya bari in ƙara maka
So in ya kawo ka inda kake, ko da ya ce maka in zaka bashi ₦100, shi ya san gaskiya ₦100 kuɗin ka, amma zai iya ce maka ka ba da 300 saboda ya yi amfani da damar kai ba ɗan gari ba, maybe baka san wuri ba, ya yi yadda yake so da shi. Wannan ma cin amana ne.
Lallai kenan idan na fahimce ki, cin amana yana yawaita a cikin al'umma. Na farko dai hassada da kuma ganin ƙyashi, kaga kai cewa lallai abincin da yake hannun wane ba shi ya kamata ya riƙe ba kai.
Kuma zan iya samun shi ta kowane hali ko da zan ci amana shi.
To bai san Allah ya ba, duk wani da aka halitta Allah ya riga ya rubuta mashi abin da zai ci da abin da zai samu da abin da zai same shi. In Allah kin ga kamar yanzu misali ke da Allah ya ce ke zaki lulluɓe wannan gyalen faful, ga yana a jikinki yake, wasu matan gari babu wata wadda ta
Son zuciya ce.
Babu za su da shi ba.
ɗauka ta lulluɓa. To amma ta ya za ta ce ta yi wannan hasa ta ce lallai sai wannan gyalen ya tashi ya koma gare ta? Kin ko ga abu ne kamar tana jayayya ga Allah ko yana jayayya da Allah, saboda Allah shi ne ke yi.
Sosai.
To a nan na fahimce ki, sai mu roƙa Allah Ubangiji ya cire mana hassada da ganin ƙyashi, ya sa duk abin da aka tambaye mu mu faɗe shi daidai ko wannan mu yi shi daidai, mu ba shi daidai, domin mu guje ma yawaita cin amana.
Shi ke badawa.
Amma Malam Ishaqa Babangida Zurmi, idan na sake juyawa gare ka na maka ɗaya tambayar ka. To ya kake kallon masu cin amanar mazan aurensu da kuma waɗanda suke neman aure? Misali kaga wata ta mace tana gidan mijinta amma maciya amanar mijinta ce. Wata ba za ta yi mashi girki ya ji ɗanɗano da kyau da kyau ba, wata ba za ta mashi kwalliya da kyau da kyau ba, wata ma 'yan muryar nan ta karya mashi ta wane ne ya samu hankalin shi ya dawo gare shi ba za ta yi ba, kuma ta san ta iya, ta san yadda aka yi, ba za ta yi ba. Wani kuma ma kafin a shiga gidan tana waje bai aure ta ba, amma duk wahala a kan ta yake, ya gama faɗa ma kowa cewa ai ga wacce zan aura, wane ne, har ya kai ƙila sadaki da laifi, amma waje tana da wani saurayi ko wanda suke waya ko wanda suke chatting ko wanda yake zo mata ko wanda take zo mashi.
An ba shi ita.
To ya kake kallon irin wannan?
Masha Allah, na ji daɗin tambayar gaskiya.
Ni ma na ji daɗi da zaka saki jiki ka amsa mana.
Don ka ga gehen gidan aure yanzu, da mazan da matan, wato miji da mace, duk ana cutar juna gaskiya, babu riƙon amana yawanci tsakani.
Kace cikin su kowanne wanne ne ba wanne ne ba.
Amma dai matan dai sun yi gaskiya, sun yi rashin riƙon amana.
To don kana namiji ne ko adalci ne?
A dole kai ka san adalci ne kuma.
Kin ji fa mujahida. To je koro mana da bayani.
Don kuma ina namiji ne dole in goya musu baya.
To faɗo cikin bayananka za mu yi tabbatar.
Yawwa. Kaga gaskiya ko gehen cin abinci, wannan mata da yawa ba su riƙe amanan nan. Don kaga idan namiji zai fita, yana iya ɗaukar kuɗi ya bata ya ce gashi a je a yi cefane, ba wai dan ya san ya ajiye wani abu ba ne. Dan idan ya ajiye wani abu kawai zai kalli abun da ya ajiye ne, abun da babu sai a ce a je a siyo.
In zai fita sai ya bata 100,000 ya ce ta yi cefane ko yaya?
Dubu ɗari.
Wai ina to kuɗi kace ba.
A misali yanzu idan miji zai fita, kaga zai iya 1000, naira dubu ya ɗauka ya ci ga tana a yi cefane a ci abincin rana. To ita idan aka tashi cefanen nan bai fi a wuce a kashe 500 ba. Kuma ɗari biyar ɗin, eh mana, kuma 500 ɗin ba wai za a mayar mai da abu ne ba ne.
Ɗari biyar
Za a je ne a yi adashi. Ka san akwai mata akwai adashi. Za a je a yi adashi ne. Ko nama dai wannan ba nama ba ko kifi dai, abun da dai zai sa miya ta ɗan armashi ta ɗan yi tasting, ko shi ba za a iya ba.
A bambance jiya da yau.
Yauwa kaga wannan ba ƙaramar cin amana ba ce gaskiya. Ko su gehen maza akwai wannan. Sai ka ga namiji zai hita amma bai iya ɗaukar enough kuɗi.
To baka tunanin rashin bata haƙƙinta ne yasa ta yi tunanin cin amanar shi?
Kan rage kuma koko kila ɗan adashin nan da za ta shiga da sauran 500 ɗin ta rage, in ta kwashi adashin kila cikin gida za ta ƙara ta yi wani abu daban.
Ai to ai wani naira dubun ɗin da ya bata ne.
Wani lalura da shi ba?
Duk wanda ya ɗauki ₦1,000 ya baki ke cefane ya san za su isa.
Tunda zai duba zai duba Situation.
Ga wanga lokacin da muke yanzu.
Ai kaga akwai wanda mata ɗaya gare ko haihuwa bai yi ba. Akwai wanda ɗaya ɗaya gare, akwai ɗa biyu gare.
Daga ita sai shi ne.
To da zaka duba daidai yadda gidanka ne yake, ka ɗauki kuɗin cefane ka bayar.
Daidai kurji daidai ruwa.
To kaga tsakanin kai da matarka dai ba ku haihu ba, ku da ɗa, ₦1000 dai tana isa a yi cefane abincin rana.
In akwai sauran komi cikin gida, akwai shinkafa,
Ko ba komi, kayan miya, a shinkafa wannan akwai ta.
akwai ta,
Kayan miya dai ne wa'inda za a yi miya haka.
sai Magi da na to gaskiya ba laifi, eh.
Yawwa, kaga za su isa. To mutum zai duba situation ɗin gida ne ya bayar.
Na'am.
Ko su mazan gaskiya akwai wanda suke tauye hannu.
Na'am. To yayi Babangida, na ji yadda kake kallon, amma baka man bayanin su kuma na matan waje ba wadda ake nema aure.
Matan waje gaskiya ko su kaga yawancin yanzu irin budurwai haka kwaɗayi ne yake jan su har kaga an kai ga rashin akai ga cin amanar saurayi.
Tana sauraron wani saurayi.
Yawwa.
To shikenan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu za a ɗora daga inda mun ka tsaya. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatunan talabijin ɗinku, kun tarar da mu a cikin shirin namu na Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa a cikin maudu'in da muka bawa suna amana a rayuwar matasa, tare da bakin namu Ishaqa Babangida Zurmi da kuma Mujahida Ismail Maru. Bakinmu da masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. To Mujahida, yanzu ma shigar taki ce ke zan cika ma ɗaya tambayar taki, and then sai mu shiga filin kiraye-kiraye da kuma shawarwari. Kamar yadda muka ji yadda ake kallon waɗanda suke cin amanar mazan da suke aurensu a cikin gida, ko mai gidan da yake cin amanar matar auren shi a cikin gida, ko kuma wanda yake cin amanar budurwar da yake so ya aura, ko kuma wadda take cin amanar saurayin da take so ta aura. To a nan, shin ko akwai riba ga masu cin amanar na tare da su ko kuma iyayen gidansu? Ai ma'ana kamar mace ta ci amanar ƙawarta wacce take kud da kud da ita ce. Cin amana wata ma za ki ga fa wata in ta tashi za ta mata wadda ba ma hawan jini ba, in akwai hawan ruwa da hawan ƙasa zai iya kama ta, shine ta koma ma saurayinta, ko kuma wadda wannan take ƙawar take so ta aura sai ta koma tana neman shi, ita ma ƙarshe ta ji an batta ita sun koma sun shirya kansu. Ko kuma yara su ci amanar uwayen gidansu, kamar ka sa yaro shago, ka sa shi ga dukiyarka, ko ka sai mashin ka bashi, ko ka sai agwagwa da buje ka bashi, ko ka ɗauko 'yar aiki cikin gida ta ga babu wanda za ta ci amana sai kai. To akwai riba ga masu ire-iren wa'innan ɗabi'un, kuma ya ake wannan ɗinsu?
Babu riba gaba ɗaya. Cin amana ba shi da wata riba, saboda shi wa abu ka sani in alkhairi ka yi ko sharri dole zai dawo maka.
Gaskiya ne.
Komi daren daɗewa.
Gaskiya.
So ita cin amana ba ta da amfani, sannan babu wata riba. Ba ce ma ta sa ka koma baya sannan ta kaskantar da kai.
Gaskiya.
So duk wanda ya san abin da ya kamata ba zai ma yi tunanin ya ci amana ba.
To kamar ita budurwar da ta ci amana ko ƙawar da ta ci amanar ƙawarta, ba laifin tsaye ba nazarin ta ga ɗan saurayi handsome ya zo wurin ƙawarta suna waye, ta ga irin saurayin nan na littafi da kuke tunanin nan na shewar da ta ga wata ta samu sa'a ta yo katin irin shi ta riƙe kawai, sai ta ga ya za ta yi ta koma gare shi. Shi kuma da yake ni to sakarai zan kira shi ko kuwa ne, sai ya koma kuma su dinga soyayya da ita.
Wannan hassada ce.
To Ga kuma mai rabo taki. To an ce ga mai rabo taki, to ita ba ita adda rabo ba kenan.
To, ni gaskiya wannan ban ga cin amana ba.
Ko?
Ban ga cin amana ba cikin wannan.
Baka san Hausawa sun ce ana barin
Yanzu kenan ko
Ai ba mijinta bane.
halak da kunya ba.
Ba mijinta
Nema take. Ta gan shi ya mata kuma tana tunanin zai zama miji na gari.
Mijinta.
Inda a ce shi ya dawo ya ce ya hwasa auren ƙawarki ke ya kaso, maybe ma yayi magana da ƙawar taki ya nuna mata cewa ai komi sai Allah ya yi, ban buƙatar ki yanzu, na ga wadda nika so, ka gane, irin ita nika so, kaza kaza.
Ita wancan bata tashi ba.
Wannan za su iya zauna a tsakanin su su yi magana. In ita har kaga kana so sannan da ita kaka tunanin zaka iya yin rayuwa, fine, zaka iya yi. Amma haka kawai babu wani abu kawai ita za ta zagayo baya, maybe ma ta
To amma kuma misali
A mana.
miki kazafi, ta je ta ce mishi ai tana yin kaza, tana yin kaza, tana saboda ɗaya ta raba ku.
Gaskiya. A ke kin san dole ma sai da ƙazafi.
Amma kuma kaga, idan ta bar shi ta ga abu tana so, duk wanda ya ga abu yana so idan ya bar shi ya cuci kai
Ya za a ce wannan ba cin amana bane ko kuma babu laifi?
O yanzu kai ke
ne.
Ai ba barin shi, ai ba
in kana tare da ɗan abokinka ka ga budurwar da yake wannan ta maka za ka tai Ok, kai in bai tashi ba kai ka tashi.
A wannan idan bai tashi bane. Ƙwarai ko ni zan shiga in a'a, shi ne magana.
Ke kin ji Mujahida ga ta nan fa cikin ɗaki tun kamin mu fita.
Wannan ba cin amana ba.
Allah.
A gare ku ba.
Ganin abun da ya kamata.
Ga maza ba cin amana bane saboda maybe shi
To amma kuma ka ji ta ce babu riba fa ga kai irin wannan.
Babu riba.
Irin wannan to ai wannan ba cin amana
Kuma
Kamar fa ka ɓata wani ne saboda Eh.
ba. Cin amana ne ba riba. Amma wannan ai bai zama cin amana ba.
A'a, ya zama cin amana. Ya za a yi ƙawarki ta juya bayan ki tana faɗa abubuwan da ba su dace
In koma in ce fa ni ita nake so, ka san ba yadda za a yi karon farko ina zuwa in ce ina son ta, ta yadda da ni. Ta san yadda nake tare da kai. Sai na samu wani ɗan ɓatanci, na ɗan samo ɗan wani ƙazafi, na ɗan laƙa maka.
Idan mutum ya yi, ya zama cin amana idan ka ɓata mai suna can wurinta. Amma idan ka shigo ne tsakaninka da Allah kana so a yi, za ka iya shiga. Ba wai
Kamar dai karin maganar nan da Hausawa ke cewa, aka ce in dan da wannan da wannan wai an tura tsohon na jarubi ko an ka ce mashi an ce ɗanka na bugu, ya ce to in dan da wannan, in dan da wannan da wannan, ya ce kuma amma in har bai yi to ni ina yi, koko in ba ku bashi.
Wanda ya tashi da shi ake yi.
Wanda bai tashi ba
kuma. Su 'yan mata yanzu ai ba auren Maza wanda ya tashi shi aka.
Gare ku maza ba, ga maza. In ka ga abokinka yana son ta bai tashi ba ko bai da zarafin yi, kai kana so kuma ka tashi, wannan is acceptable ma. Za ka iya zuwa ka nuna kai kana so ka tashi.
To amma sai ka fara magana da abokin ko kawai dai direct kai
Ga abin da ya kamata, ya kamata ka fara yin magana da abokin.
Ku samu fahimtar juna.
Yawwa.
Ya san ba
Saboda in ka lura, maza sun yi saurin fahimtar juna akan mata. Saboda in mace ce ba za ta iya zuwa ta ce mata ai ina son saurayinki kaza kaza.
To saboda kunya ne ko saboda menene?
Akwai wannan, akwai kunya da kuma tunanin cewa ya za ta ɗauke ni, alaƙar mu za ta lalace da sauransu. To wannan tunanin shi zai sa ta yi tunanin ai bari in juya ta baya inda bata san an yi ba, in je in ce mishi ai kaza ta kai, kaza ta kai, kaza ta kai.
Su kuma maza babu kunya kenan, babu tunanin su kuma yadda alaƙa za ta kasance.
Babu kunya.
Komi zan gaya ma zan gaya.
Akwai kunya, akwai kunya mana.
Gaskiya akwai kunya, akwai magana da ba za ka iya gani
ba. Amma irin wanga ai kamar buɗaɗɗen magana ne.
To ai kuma duk ai iri guda ne.
Abin
Mace ba za ta iya zuwa ta ce
To min raba ta bai da ƴar baya. Wanga ya ta bai an
ka ce aka yadda namiji shi zai iya, ku ba za ku iya.
Yawwa.
Saboda mu muna da kunya da kuma
Shine abin da nake tambayi kenan, su maza babu kunya.
Gaskiya in dai ta wannan fannin ne ba. Maza ba.
To ai tsaya ki ji, in an koma ta wurin kunya kuma nan ni na ce maki is wrong, saboda kunya ga wadda Allah ya halicci kunya guda 10 aka halicce ta. Sai aka ɗauki ƙwaya ɗaya tak sai aka ba wa namiji, ƙwaya taran sai aka ba wa mata. Namiji komi ya yi kunyan nan guda tana tafiya. Ita kuma mata tafiya, 'yan mata tana tafiya, tana tafiya, kunyan nan duk za su zube sai su zama mata saura guda uku. Shine har ta tsufa. Amma ita ma akwai abin da in ta yi ƙarshe ukun za su tafi su wannan.
Sosai.
Baki tambaya ta ki ce yaya ne, yaya ne in baki labari.
Ba ta son a kai wurin. In ko ba mace take ba.
To shine, amma da na maki bayanin su gaba ɗaya.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To kin baki so kila masu kallo za su so su ji.
Gaskiya.
Kin ga mace idan aka bata ta kunyan nan guda tara, lokacin da ta girma ta balaga, uku za su tafi sai su batta da shidda. Tana nan tana tafiya, tana tafiya, da Allah ya yi an taimake ta an mata aure, da ta samu ciki ta haihu, uku za su tafi za su batta. Saura guda uku. To ukun nan ne in dai za ta ci gaba rayuwarta ta duniya har ta tsufa, ukun nan suna nan tare da ita. Abin da ɗaya zai kawar mata da shi, ba a fata, Allah ya kiyaye mu ya kare kullum musulmi Allah duka, idan ta je ta yi zina. Da ta yi zina shi ke nan kwata-kwata kunya ta tafi ta batta, ba ta da kunya ko guda cikin taran nan. To amma shi namijin da an ka ce tashi ba za ta gudan nan tana nan, amma sai ki ce shi ba ya da kunya zai iya ga wannan, amma su mata da har su tsufa su mutu kunya guda uku tana nan bai bai da su ake Na fahimce ki.
cewa. Abin da nake magana. Su maza ba su cika ɓoye-ɓoye ba. Sannan ba su cika zaman munafurci ba. Unlike mata.
To na gode ma Allah da ke faɗa haka da kanki. Tabarmar zauna munafiki da kuke cewa yanzu Mujahida ta naɗe ma maza, ita ba mu da tabarmar mu zauna munafiki da ake cewa maza suna da
ita. Suna yi amma ba su kai mata ba. Don saboda it's hardly ka ga taron maza sun zauna suna tsegumi akan mata. Amma duk inda mata sun haɗu, it's hardly su tashi ba a yi magana.
Ai da kaga an zauna to magana ball ma ne.
Shi kenan koko ina kuɗi za su shigo, ina wane ne, ina matan ƙwarai suke, a je a nemo auren su, in ba wannan ba, ba wannan. To masha Allahu, na ji ku. Yanzu mu faɗa a filin kiraye-kiraye da kuma ba da shawarwari, mu karkare mu tashi wannan zauren namu. A Ishaq, idan na juyo gare ka, son nake ka yi tsoratarwa akan ga matasa akan cin amana.
To, gaskiya cin amana ba abu ne mai kyau ba.
Gaskiya.
Dan gaba ɗaya ita cikinta babu riba.
Sai
cin amana babu riba sai faɗuwa. Domin idan mutum ya ci amana, kai fa idan za a saka kabari ba tare da wani za a saka ba.
Gaskiya ne.
Ko kabarin idan za ka isko shi empty za ka isko shi. Rami ɗaya ne za ka isko a sa. To ko da za ka je gaskiya daga kai sai aikinka.
Ya alheri, alheri.
In alheri ne, alheri za ka isko. In ka ci amana, In ka shiga kai ma za ka haɗu da abin da ya kamata da kai. To gaskiya ina jawo hankalin matasa da 'yan mata ma.
Na'am.
Cin amana ba abu ne mai kyau ba.
Gaskiya.
Don haka, don Allah sai a rinƙa dubawa ana kyautata ma mutane. Cin amana ba abu ne mai kyau ba. Abu ne wanda Allah shi kai ne ya ce ga a ci. To idan kai ka ci, ka ga wannan tsakanin ku da shi. Kuma ya yi abun da ka yi abun da ya ce ga a yi, kai ka san dole akwai hukuncin da zai biyo baya.
Tabbas. To idan har ƙaddarar Allah ta kasance mutum ya ci amana, yanzu kawai sai ya yi kicibis da wannan shirin namu, ya ji an ce cin amana baya da kyau, kuma Allah zai ma mutum azaba tun daga kabarin shi har a tashi kiyama. To akwai wata hanya da zai bi mutum ya gyara, ya tai ya samu waɗanda ya ci amana shi ya roƙi afuwarsu?
Allah gafurur rahimu ne.
Na tabbata.
Kaga, amma dai bai yafe yawwa, idan ka ci amanar mutum, za ka iya zuwa ka isko shi idan ka gano ka yi da na sani.
Bai yafe haƙƙin wani. To Na'am.
Za ka iya zuwa ka isko shi ka roƙi gafara ta. Idan ya yahe ma, ka ga wannan Allah shi bai da matsala da wannan.
To a wani in zan ji ɗarɗar ga raina irin cin amana ta yi yawa wadda na mashi, ya ce ina gaya mashi ɗaya waya ɗaya zai ɗaga a kira kwalawa.
To, sai gidan kaso. Haka ne, to nan kwalawa ne za su duke ka. Idan an je can ba kwalawa ba ne.
Kuma bugun nan ne na duniya, komi daren daɗewa dole sai sun yi sun bari, gaskiya ne.
To ka duk wahalar da zaka sha, gara ka sha ta nan da a ce sai an je can a ma hukunci. Gara ka sha ta nan ka roƙi gafara, idan ya yahe ma, kaga wannan Ya, yawwa.
Za ka samu.
In kuma ina da abun aljihuna zan iya biyan In biya shi.
shi, mayar ba. Yawwa, ba sai an taɓa lafiyarka ba.
Lallai. To wannan kira muhimmi ne kuma ya Allah Ubangiji ya sa ya kai ga kunnuwa mu, ya sa mu guji cin amana. Mujahida, ke kuma abin da nake so kenan ne, wace hanya za a bi a kawo ƙarshen cin amana a cikin al'umma?
Adalci ma juna.
Na'am.
Kar ka ci amanar na ƙasa da kai, na sama da kai kar ya ci amanarka.
Na'am.
Kowa ya kasance yana ba wa kowa haƙƙin shi. In na yi maka aiki, ka biya ni haƙƙina daidai wahalar da na yi maka. In zan sayi abu wurinka, ka bani abu daidai na zarafin kuɗin da na sayi.
Kar ka tauye man ma'auni.
Ƙwarai da gaske.
Kenan dai tsoron Allah ma ya shigo ciki.
Tsoron Allah, ƙwarai da gaske. Saboda duk waɗannan abubuwan ba za su yi ba sai kana da tsoron Allah cikin zuciyarka, sai ka sa tsoron Allah cikin zuciyarka.
Na'am.
In muna ma junanmu adalci, insha Allahu za ka ga wannan abu ma ya zo babu shi cikin al'umma.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya kai mu ga haka. To masu kallon mu duka-duka, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na wannan lokacin na Dandalin Matasa, inda muka tattauna a cikin maudu'in da muka ba wa suna amana a rayuwar matasa, inda muka tattauna da baƙin namu guda biyu, Ishaqa Babangida Zurmi da kuma Mujahida Ismail Maro, inda baƙin namu sun yi kira kuma sun yi faɗakarwa har nishaɗantarwa ta shigo don mun ƙyalƙyata, mun sha wa dariya junanmu. To da fatar Allah Ubangiji ya sa kiraye-kirayen da suka yi amfani da shi ya sa ga kunnen mu kuma mu yi amfani da shi, mu zamana ba mu daga cikin bayin da suke cin amana. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah subhanahu wata'ala yana da ikon ya yo ka wanda kake kana zaluntan mutane, ko kai ta zaluntan mutane, sai Allah idan wa'adinka ya yi ya sa ka wuta, ya maka wannan ya zamana ya an maka ka zama ɗan wuta. Amma idan Allah yana son ka da rahama, sai ya yo ka wanda kai ne za a ci amanarka. Ƙarshe idan ka mutu, Allah sai ya baka aljanna Firdausi ba tare da hisabi ba. To Allah Ubangiji ya sa ya zamana ko da mu ne mu zama cikin waɗanda za a ci amanar mu, amma kuma kada a ci amanar tamu da yawa da yawa, don ba kowa zai iya jurewa ba. Lalle kam, ya kuma ba mu aljanna ba tare da hisabi ba, ya sa kuma mu zama jakadun matasa na gargari a duk inda muke, a cikin makarantar ne, a cikin kasuwanci ne, a cikin aikinmu ne, a cikin unguwanninmu ne, hatta ma da maganganun da za mu gaya ma 'yan uwanmu, domin magana ma mai daɗi sadaka ce. Da fatar kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace da dacewar shi. Baƙinmu, sai ku yi bankwana da masu kallonmu mu ida ƙarƙarar shirin.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin wannan gidan talabijin na Standard Voice, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani satin domin ganin wani shirin da za mu zo da shi da kuma baƙinmu.